رب العالمين، نحمد ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya dace da 18 ga watan 2, miladiya na Annabi Isa na da shekara 2026, a cikin wannan masallaci, a wannan ma'aikata mai albarka, ma'aikata na ITF da ke nan cikin unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya. Mun haɗu a wannan lokaci domin fara gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, watan da aka saukar da Alƙur'ani, watan da mala'ika Jibrilu yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin maimaita karatun Ƙur'ani da kuma mudarasan karatun Ƙur'ani tsakaninsu. Don haka ya cancanci a raya Alƙur'ani, littafin Allah, a wannan wata, kasancewar a cikin watan aka saukar da littafin. Wannan ba shine karo na farko ba da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci a cikin wannan wata mai albarka. Shine karo na kusan 13 ko dai 14 da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka. Karatunmu da muka yi na wancan shekara, mun shiga cikin Suratu Yunus, amma kasancewar ba mu yi nisa ba a cikin surar, muka ga dacewar mu dawo daga farko, mu ɗauko daga farkon sura, wato cikin Suratu Yunus kenan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا إلى رجل وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Suratu Yunus sura ce wacce take makiya, an saukar da ita a garin Makka kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Tana ɗauke da bayani dangane da tauhidi, kaɗaita Allah, bayani dangane da annabawan da suka gabata kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yadda aka yi ɗauki ba daɗi tsakaninsu da annabawa, yadda mutanensu suka yi fito na fito da da'awarsu, ƙarshe dai Ubangiji ya halakar da su. Wato manufar dai wannan sura, daga cikin manufarta akwai rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nuna masa cewa dukkanin abin da yake fuskanta daga wajen mutanensa na tsangwama da zagi da cin mutunci da yarfe ba kan farau ba. Wasu annabawa su ma sun shuɗe, an musu irin abin da ake masa. Shine ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Ba komai ake faɗa maka ba face abin da tuni an faɗa wa manzanni da suka shuɗe gabaninka. Sannan abin da yasa aka ambace ta Suratu Yunus, saboda ambatan kissan Annabi Yunus. Duk da kissa ce takaitacciya, amma Ubangiji ya ba mu labari yadda al'ummar suka yi imani bayan da sun kafirce wa Annabi Yunus. Daga baya kuma suka yi imani, Allah ya yaye musu azaba, ya zaunar da su a ban ƙasa, kuma ya jiyar da su daɗi zuwa ɗan wani lokaci. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance tare da mu da jinsa da ganinsa wajen fassara wannan sura daidai da aiki da abin da sura ɗin ta ƙunsa na umarni. Ubangiji ya ba mu daman ƙauracewa dukkanin abin da wannan sura ta ƙunsa na hani. Bayan basmala Allah ce: Alif lam ra, tilka ayatul kitabi. Waɗancan su ne ayoyin littafi alhakim, wato littafin da ya siffantu da hikima. Akana linnasi ajaban, yanzu ya kasance wa mutane abin mamaki.
Wai an auhayna ila rajulin minhum, kawai dan mun yi wahayi zuwa ga wani mutum, minhum, daga cikinsu, shine abin mamaki. Muka ce da shi wannan mutumi, an anzirin nasa, kai wa mutane gargaɗi, wa bashirin ladina amanu, kuma kai bushara ga waɗanda suka yi imani, ka ce da su anna lahum qadama sidikin inda rabbihim, suna da wata gabatacciyar gaskiya inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Qala al-kafiruna, kafirai sai suka ce bayan manzo din ya zo da shiriya, suka ce inna hadha la sahirun mubin, lallai wannan, suna nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la sahirun mubin, mai sihiri ne, mubin, kuma sihirinsa a bayyane yake, babu tantama, babu jayayya. Haka suka faɗa wa da'awar manzon Allah, kuma shi ma suka faɗa masa haka. Don haka wannan aya, abin da za mu fahimta a ciki, da Allah ya ce tilka, wato ana nuni ne ga wani abu wanda yake can nesa, ya zamanto kuma mu'annas, mace. Tilka ayatul kitabi, wancananka ayoyin littafi ne. Wato kamar ana nuna ƙololuwan darajansu, wancan littafi mai ƙololuwan daraja, wancan ayoyi da suke ɗauke da ƙololuwan bayani, shi yasa ake musu nuni zuwa ga wani abu mai nisa. Tilka ayatul kitabil hakim, ayoyi ne na littafi alhakim, mai cike da hikima. Alhakim suna ne na Alkur'ani mai girma, kamar yadda Alhakim suna ne na Allah subhanahu wataala. An kira Alkur'ani Alhakim saboda yana kunshe da hikima. Zancen Allah akwai hikima a ciki, ba zance ne irin nawa ko naka ba da za ka yi wani ya zo ya ci gyaran ka. Duk yadda ka kai da hikiman zance, in aka baka minti 5 ko minti 10 kai wani bayani, wanda ya fika hikima da yake sauraron ka zai iya cin gyaran ka ta fannoni da yawa, ta ɓangarori da yawa. To amma zancen Allah babu mai cin gyaransa a cikin zancensa. Don haka Alkur'ani ya cancanta a kira shi Alhakim, mai hikima, don yana sauke hukunci a inda ya dace. Allah ce akana linnasi, wannan kuma ya nuna mana mutane suna mamaki, dan me Allah zai aiko mutum a matsayin manzo, mai yasa bai aiko mala'iku ba? Wani waje kuma suka ce a idan manzon da ya zo, to ya zo mana da mala'ika mana, law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqina, ka zo mana da mala'iku mana in ka kasance da gaske cewa kai din Allah ne ya aiko ka. Da aka ce sa wani suka ce da Allah ya so la'anzala mala'ika, da ya saukar da mala'ika ba dan adam ba. To kaga wannan shine abin mamaki. To shine Allah yake tambayar su, akana linnasi ajaban, yanzu ya kasance wa mutane abin mamaki ne? Annasu a nan ba ana nufin kowane mutane ba, dan mu ba ma mamaki dan Allah ya aiko dan adam a matsayin manzo. Waɗanda suke mamakin su ne kafirai. Da haka annas a nan ana nufin alkuffar. Yanzu kafirai suna mamaki ne don an yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu. Har ma a wani waje suke cewa a basharun yahdunana, yanzu wai mutum ne zai shiryar da mu? Yana ci muna ci, yana sha muna sha, yayi bacci mu yi bacci, yayi bacin rai mu yi bacin rai, me bambancin mu da shi? A wani waje ma haka suka faɗa wa manzanni gaba ɗaya, suka ce in antum illa basharun mithluna, ku ba kowa ba ne face mutane ire-iren mu, dan me za a zaɓe ku ku zamanto manzanni, mu kuma a ƙyale mu? To wannan ba komai ba ne face hasada. Shine irin abin da ke samun mutane a yau. Kana tare da wane, kana ganin kai da shi din ai ba bambanci, to amma me yasa ya fi ka daraja? Haka wannan shine tunanin kafirai kenan. Suna ganin da su da manzanni ai duk mutane ne, to me yasa manzanni suka fi su daraja? To ire-iren wannan tunani har yanzu yana nan a cikin zukatan mutane. Me yasa wane da wane, ai wane sa'ana ne, amma me yasa shi ya samu ni ban samu ba? Wani ai tare da shi muka nema, me yasa shi ya samu ni ban samu ba? Wani ai da ni da shi din tare muka gama makaranta, me yasa ya samu ni ban samu ba? A ba wani ba shi ba. To kaga shine tunanin kafirai, a ba wani annabta ba Annabi Muhammad ba, ba dan adam ba. Suna cewa dan me za a aiko mutum a matsayin manzo? Ubangiji ya ce shi mutumin yana cewa an anzirin nasa, ana cewa da shi ka gargaɗi mutane, ka yi wa mutane gargaɗi, wa bashirin ladina amanu, kai bushara ga waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, suna da wato wani abin da suka gabatar na gaskiya inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wato saboda imaninsu da kuma ayyuka na gari. Amma duk da haka qala al-kafiruna, kafirai su suka ce inna hadha la sahirun mubin, wai annabi ba kowa ba ne face sahiru, mai sihiri, mubin, kuma wai suka ce sihirin nasa ma a bayyane yake.
Ba a ɓoye yake ba. A nasu tunanin, yadda suke siffanta annabi, sihiri ne ya zo da shi, sannan sihirinsa baya buƙatar wani dogon bayani, kana gani zaka gane cewa sihiri ne. To kaga wannan shine abin da aka faɗa wa annabawa. An ce da su matsafa, an ce da su wato mahaukata, an ce da su maƙaryata, an ce da su wawaye, an ce da su gidadawa, ba su da wayewa kwata-kwata. Haka aka faɗa wa manzanni, kamar yadda haka ake faɗawa ma'abota riko da addini a wannan lokacin. Ana kallon ka baka waye ba, ana kallon ka baka san rayuwar duniya ba, baka san faɗi tashi ba, baka san yadda zaka canza kaza zuwa kaza ba, baka san yadda zaka shiga ai gwagwarmaya da kai a ɓangaren ci gaban duniya ba. Don haka a wajensu kai baka cancanta ai wani hulɗa da kai na duniya ba. To haka suka jefi da'awar manzon Allah, suka jefe shi da cewa shi ɗin mai sihiri ne, kuma sihirin nasa a bayyane yake, kuma sun san cewa abin da suke faɗa ƙarya ne. Sai Allah ya ce:
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Inna rabbakumullahu, lallai ubangijinku shine Allah. Wane ne wannan Allah? In ma ba ku gane shi ba, to yanzu za a yi definition ɗinsa. Shine allazi khalaqa samawati wal arda, wannan da ya halicci sammai da kasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Bayan ya gama halitta, sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi daidaito irin nashi. Yudabbiru al'amra, yana jujjuya al'amura, ya ba wannan, ya hana wannan, ya tashi wannan, ya kwantar da wannan, ya raya wannan, ya kashe wannan. Shine yudabbiru al'amra. Ma min shafi'in, babu wani ceto da zai kasance, illa min ba'di idnihi, face yana kasancewa ne bayan izinin Allah. Wato idan Allah bai ba da izini ba, babu mai ceto kuma babu wanda za a cece shi. Amma idan Allah ya ba da izini, to sai a yi ceto, kuma idan Allah ya ba da izini, sai a ceci wanda za a cece shi. Zalikumullahu, wannan fa shine Allah, ana nuna wa mutane kenan. Rabbukum, kuma shine ubangijinku, fa'buduhu, don haka ku bauta masa. Afala tadhakkarun, shin ba za ku yi tuntuntuni ba ku gane cewa Allah din shi yake muku wannan? To wannan aya da Allah ya ce inna rabbakum, ubangijinku, dukkaninsu su kafirai na da da na yanzu sun yi tarayya akan cewa Allah shine ya halicci sama da ƙasa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, Allah ce tabbas za su ce da kai Allah ne. Ku kan kuma wa ya halicce ku? Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ku kan ku wa ya halicce ku? Da su ce Allah ne ya halicce su. Don haka wannan ya nuna mana cewa in ba ku san Allah ɗin nan ba, to shine allazi khalaqa samawati, wanda ya halicci sammai. Sammai ɗin guda bakwai Allah ya halicce su, sab'a samawati tibaqan, wal ard, kuma ya halicci ƙasa, ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Wato cikin kwanaki 6, kwanakin da Allah kaɗai ya san adadin awannin da ke cikinsu, kwanakin da Allah kaɗai ya san adadin sakanni da ke cikinsu. Amma dai Ubangiji ya ba mu labari kuma mun gaskata, ya halicci sama da ƙasa ne fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Watakila wani zai yi tunani, me yasa Allah bai halicce su ta hanyar kun fayakun ba? Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya nufin abu ya kasance, kawai cewa zai yi da shi kasance, sai abin ya kasance. To amma me yasa wannan aka ɗauki kwana 6? Bar ma wannan tunanin, kai me yasa halittanka kai ɗan adam aka ɗauki wata 9 aka gama halittanka ka zo duniya? Watakila me yasa ba halicce ka ba ta hanyar kun fayakun? Me yasa ba halicce ka ba ta hanyar kun fayakun? Ai Allah ya halicce ka ta hanyar kun fayakun, ka san haka ko baka san haka ba? Sai dai matakin halittan ne daga wannan zuwa wannan shine ba za ka gane ba. Allah ya samar da mani, wanda dama shine sinadarin halittar ɗan adam, mani. To wannan mani ɗin wane ne ya halicce shi? Allah. Ta yaya ya samar da mani ɗin? Ta hanyar kun fayakun. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Shin ba ku ga abin da kuke ɗigawa na mani ba? Ku ne kuka halicce shi ko mu muka halicce shi? Allah ce mu muka halicce shi. Mani ɗin ya kasance ne ta hanyar kun fayakun. Komawarsa gudan jini ya kasance ne ta hanyar kun fayakun.
Komawarsa gudan tsoka ya kasance ne ta hanyar kun fayakun. Don haka Allah yana halitta mataki bayan mataki, kowane mataki Allah yana halittarsa ne ta hanyar kun fayakun. Da haka ya halicci sammai da kasai a cikin kwana 6, sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi, daidaiton da ya dace da shi, ba daidaito irin nawa da na yi akan kujera ba, ba daidaito irin naka akan buzu ko darduma ko tabarma ba. Daidaiton Allah laisa kamislihi shay, babu wani abu tamkar Ubangiji. Ba wanda zai kwatanta ma ga yadda Allah ya daidaita akan al'arshi, ba wanda zai ce maka kaga kamar yadda wane yake haka Allah yake, ba wanda zai gaya maka wannan, domin ba wanda ya taba ganin sa. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Gannai ba sa ganin Allah, sannan shi din shi yake ganin gannai. To tunda kaga gannai ba sa ganin Allah, to ba wanda zai zo ya gaya maka cewa yadda na daidaita akan al'arshi haka Allah ya daidaita akan al'arshi. Shi yasa ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi, daidaiton da ya dace da zatinsa, ba irin ɗan adam ba. Domin Allah ce laisa kamislihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani tamkar da Ubangiji wato a cikin siffarsa da zatinsa da sunayensa. Yudabbiru al'amra shine mai jujjuya al'amura, ya baka ya hana ka, ya ɗora ma rashin lafiya ya baka lafiya, ya baka talauci ya baka arziki. Kana jariri ya jujjuya al'amuranka har ka kai shekarun da kake kai a yau, 40 ko 60 ko 50, shine yudabbiru al'amra. To idan ka yarda da wannan, kana buƙatar canji a juya maka al'amarinka, to shi zaka roƙa. Domin shine in ya ga dama sai ya juya maka daga takaici zuwa farin ciki, daga rashi zuwa samu, daga rashin lafiya zuwa ƙoshin lafiya. To in ka yarda da wannan, to sai ka roƙe shi, domin shine yudabbirul amra. Eh, zaka ga wani shine a sama, ana nan kuma sai dawo ƙasa, na ƙasan kuma sai koma sama. Wannan duk yana shiga ƙarƙashin ma'anan yudabbirul amra. Yau kai kake ba da umarni a yi, ana nan kuma sai a dawo kai ne ake baka umarni ka yi. Da kai ne gwamna mai cikakken iko, a maka jiniya ka yawo duk inda kaga dama, mutane su daga maka hannu, masu muna yi suna yi, waɗanda ba ma yi su ma suna ba ma yi. Ana nan kuma sai a dawo kai ne yanzu kake bayan wani gwamna, yayin da gwamnan kuma yake gaba, kai kuma dole ka bi bayansa, ba kai saka wuce gaba ba a taro, dole ya zamanto ka bi bayansa, dan ba kai ne gwamnan ba. An yi lokacin da kai ne gwamnan. Kaga shine yudabbirul amra, ya ba wannan ya ƙwace ba wannan, ya hana wannan ya ƙwace ba wannan, ya kawo dare ya kawo rana. Ma min shafi'in illa min ba'di iznihi, babu wani ceto da zai kasance sai baya ga izininsa. Wato babu wani wanda zai gaban kansa wajen ceto ranar alkiyama. Man dallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne zai yi ceto ranar gobe alkiyama illa bi iznihi, yana kasancewa ne da izininsa. Kamar yadda Allah ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Babu wani mala'ika da zai ceto sai idan Allah ya ba da izini. Babu wani annabi ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai yi gaban kansa ba ranar alkiyama yayi ceto sai da izinin Allah. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma min shafi'in illa min ba'di iznihi zalikumullahu. Wannan bayani fa shine Allah rabbukum, Ubangijinku, fa'buduhu, dan haka ku bauta masa. Afala tadhakkarun, shin ba za ku yi tunani ba, ba za ku yi tuntuntuni ba ku gane Allah da ya muku wannan shi kada ya cancanta a bauta masa subhanahu wataala? Sai Allah ya ce
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah ya ce ilaihi marji'ukum jami'a, zuwa gare shi ne makomarku baki ɗaya, da wanda ya zalunci da wanda aka zalunta, da shugaba da talakawa, da na sama da na ƙasa, da na jiha da na Abuja da na Kano, dukkaninku ilaihi marji'ukum, matattaranku makomarku yana gare shi. Wa'adallahi haqqun ko wa'adallahi haqqan, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Innahu, lallai shi Allah, yabda'ul khalqa, shi yake farar da halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya dawo da halitta din bayan halittar ta mutu ta rududdige.
Liyajziya alladhina amanu wa amilus salihati, domin Ubangiji yayi sakayya ga waɗanda suka yi imani suka ƙara da ayyuka nagari, zai musu sakayya ne bil qisti, da adalci. Walladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, lahum sharabun, suna da wani abin sha, min hamimin, na daga tafashashen ruwa, wa azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Saboda me? Bima kanu yakfuruna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci, inji Ubangiji subhanahu wataala. Saƙon da ke cikin wannan aya yana nuna mana cewa ko mun ki ko mun so, za mu koma zuwa ga Allah. Shi yasa a cikin wato istirja'i da muke yi, idan wani abu ya same mu mara daɗi, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu ga Allah muke, tunda Allah shi ya samar da mu, kuma gare shi za mu koma. Duk za ku gama abin da kuke yi, za a gama siyasa, za a gama mulki, za a gama aure, za a gama hayayyafa, za a gama kasuwanci, za a gama duk rayuwar da ake yi, sai a tarkata mu kuma mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma idan mun koma zuwa ga Allah, sai a yi mana hisabi kan abin da muka aikata a wannan duniya. Mai kyau kaga mai kyau, mara kyau kaga mara kyau. Shine Allah ce wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wato Allah baya saba alƙawari, ya yi alƙawari sai ya dawo da mu zuwa gare shi. Za ku yi duk abin da za ku yi. Shi yasa duk abin da kaga yana faruwa a duniya, kawai ka sha kuruminka, ka sha kuruminka. Allah ce ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah ya kididdige. Akwai wani majigi da ke ɗaukan abin da ke faruwa a duniya, duk motsinka, duk ko ina ka shiga. Baya ga majigi da ke ɗaukan komai kamar sinima, kamar wani projector ko wani recording da ake yi, sannan kuma Allah ce muna rubuta duk abin da kuke aikatawa. Ranan gobe alkiyama to sai a nuna muku gashi nan a faifai, ka gani kai ne wannan ko ba kai ba. Ga kanan lokacin da kake shiga waje kaza, ga kanan lokacin da kake fitowa daga waje kaza, ga kanan lokacin da kake ɗurawa a aljihu, ko kake kwashewa, ko kake ƙara zero zero, ko kake fashi, ko kake kisan kai, ko kake zina, ko ka ɓuya a wani waje kana shaye-shaye. Allah zai bayyana wannan ranar gobe alkiyama, yawma tubla sara'ir, ranar da za a baje kolin asiran mutane. Abinda kai a ɓoye kana tunanin babu mai ganin ka, sai Allah Ubangiji ya bayyana shi bainal khala'iq, a tsakanin halittu ranar gobe alkiyama. To lallai akwai wannan alkawari, akwai ranar baje koli ranar gobe alkiyama. Wa'adallahi haqqan, alkawarin Allah gaske ne, babu mai tantama ko shakka ko kokonto game da alkawarin Allah sai mutumin da yake kafiri. Innahu yabda'ul khalqa, Allah shi ke farar da halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya dawo da halitta din. Kaga ya kashe ku, ya dawo da ku, ya farar da halitta, kamar yadda Allah ya ce huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Da an yi lokacin da ba ma nan, kamar yadda na sha buga irin wannan misali, shekaru 100 baya babu wanda ya zo duniya anan, dukkaninmu. Haka nan kuma ka tabbatar zai wahala shekaru 100 masu zuwa a iske ɗaya daga cikinmu yana rayuwa a ban ƙasa. Mun koma zuwa ga Allah, mun ɗauki adadin watanni, satuttuka, shekaru da Allah ya bamu, mun cinye su kamar airtime ne na kati. Gwargwadon abin da aka saka maka, gwargwadon iya morewarka. Yana karewa, ka sani ko baka sani ba, shikenan kawai sai ka ji an yanke kuɗinka ya kare. To haka rayuwar take. Kayi baka yi ba, kayi nagarta baka yi nagarta ba, kayi kirki baka yi kirki ba, kana tsaka da rayuwar, kana son rayuwar, baka son ta, da ciwo babu ciwo, da sababi babu sababi, sai ka ji an katse maka rayuwar. Shikenan sai kuma wani labarin. Su rayayyu suna nan suna makoki, ana nan ana alhini, kai kuma ka sa kafarka a wata sabuwar rayuwa wanda anan za a fara maka hisabi. Innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu, dan yayi sakayya ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka ƙara da ayyuka nagari. Zai musu sakayya ne bil qisti, da adalci, wato babu zalunci kenan. Ba za a ƙara musu ba cikin abin da suka aikata mummuna, sannan ba za a rage musu ba cikin abin da suka aikata mai kyau. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kamar yadda Allah yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Komai ka aikata Allah zai maka hisabi akai, bil qisti, kuma hisabin da adalci, ba irin hisabi ta nan duniya ba. Nan duniya ba za a taba maka adalci ba, ba wanda zai taba ba. Kar ka yi tsammanin za a maka adalci 100% a duniya, babu, ba za a ba ma zai yiwu ba, ba za a iya ba. Allah kaɗai yake da wannan sifa na adalci.
Kai yanzu zaka so duk wanda zai maka hukunci maka adalci. To wani yanzu yana nan yana maka hukunci da zalunci, da zalunci. Ya auna ka da yadda ya auna ka, yana faɗin maganganu a kanka gwargwadon yadda ya fahimce ka, kuma abin da yake faɗa a kanka ba lallai ya zamanto haka kake ba. To amma shi Allah shine mai ma'auni, ma'auni na adalci. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah. Allah ce za mu sanya mizani na adalci ranar gobe alkiyama. Walladhina kafaru lahum sharabun, waɗanda suka kafirta Allah ce suna da wani abin sha, min hamimin, na daga tafashashen ruwa. Ruwa ne tafashashe. Abin sha da Allah ya tattala ga kafirai, daga ciki akwai tafashashen ruwa. Ruwa ne mai zafin gaske. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Ruwa ne da ya kai tsananin zafi wanda ba za ka iya kwatanta shi ba a duniyance, amma dai ruwan ya kai tsanani wajen zafi. Sannan kuma daga cikin abin da za su sha akwai narkakken dalma wanda za a narka shi a wutar jahannama kuma a ba su su sha. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafiqa. Sannan kuma akwai ruwan gyambo da ke fitowa daga farjin mazinata ranar alkiyama. Wannan ruwan za a tara a ba su. Wannan shine ruwan da za a ba su. A ba su abinci kuma mara daɗi, ƙaton abinci wanda in ya zo zai gunshe su a nan makogwaro, ba za su iya haɗe shi kuma ba za su iya fitowa da shi ba. Wala yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Allah ce zai yi ƙoƙarin mutuwa kuma ba zai mutu ba. Mutuwar za ta zo ta kowace ɓangare amma ba zai mutu ba. To suna da wannan tafashashen ruwa, min hamimin, na daga tafashashen ruwa. Hamim yakan zo da ma'anan tafashashen ruwa mai zafin gaske na wutar jahannama, yakan zo da ma'anan masoyi. Wala yas'alu hamimun hamima. Allah ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Hamim a nan kaga zo da ma'anar masoyi wanda ya kai makura wajen nuna maka ƙauna, wanda ya kai makura wajen nuna maka soyayya. Don haka in kaga kalmar hamim a cikin Alkur'ani, to tana zuwa ne da ma'anoni guda biyu: ko ta zo da ma'anar masoyi, ko ta zo da ma'anar tafashashen ruwa da ya kai makura wajen zafi a cikin wutar jahannama. Baya ga wannan tafashashen ruwa, wa azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfuruna, saboda abin da suka aikatawa na kafirci. Allah ka tsare mu da kafirci. Sai Allah ya ce:
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Allah shine wanda ya sanya muku rana ta zamanto diya'an, mai haske wanda ke ɗauke da ƙuna mai zafi kenan. Wal qamara, ya sanya muku wata ya zamanto nuran, hasken da baya ɗauke da ƙuna. Wa qaddarahu manazila, Allah ya kaddara shi ya zamanto masaukai, shi wata kenan. Li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya yi haka ne don kusan adadin tafiyar shekaru, wal hisab, da kuma lissafi ne da gobe da kullum. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halicci waɗannan halittu ba illa bil haqqi, face da gaskiya. Yufassilu ayati, yana rarrabe muku ayoyi, amma fa liqaumin ya'lamuna, ga mutane waɗanda suke ya'lamun, masu sani, inji Allah subhanahu wataala. Wato yana daga cikin manyan halittun Allah rana da wata. Wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar. Rana da wata suna daga cikin ayoyin Ubangiji. Shi yasa manzo Allah yake cewa inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa kusufi, ba sa yin kisibcewa dan rayuwar wani ko dan mutuwar wani. To Allah shine ya sanya muku wannan rana diya'an, ta zamanto mai haske. Wato addiya shine hasken da yana da amfani a ciki, amma kuma akwai ɗan ƙuna a ciki. Yanzu kaga da hasken rana muka fito neman kuɗi, masu neman kuɗi su ma suka fito neman kuɗinsu, za a samu albarka, za a samu alkhairai masu tarin yawa ta dalilin hasken rana. Amma kuma zafinta yana ƙona mutane, sai haƙuri da wannan zafin nata don a ci albarkacinta, a ci albarkan da ke tattare da ita.
A yi shuka, shuka yana buƙatar hasken rana. Kai kanka kana da buƙatar hasken rana. Yanzu ka duba wani hikima daga cikin hikimar Allah. An sha kuna jin wani hadisi da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da na farkonku da ƙarshenku, Allah yana faɗa cikin hadisul qudsi, za ku haɗu mutanenku da aljanunku, ku zo kowa ya faɗi buƙatarsa a wajen Allah. Allah zai biya muku wannan buƙatar taku ba tare da wani abu ya tauye cikin arzikin Allah ba. In ma akwai wani abin da zai tauye cikin arzikin Allah, bai fi kwatankwacin ka ɗauko allura ka sa shi a cikin teku, sai ka tsamo alluran, sai ka ga me ya rage wa wannan tekun na yawan ruwa, ba zai rage masa komai ba. Allah ce to shine misalin ku zo kowa da bukatunsa, ya ce ya Allah, gani ina da buƙata kaza, ka kure duk bukatarka da burinka. Allah ce zan baku mutanenku da aljanunku, na farkonku da na ƙarshenku, babu wani abin da zai tauye cikin mulki na, inji Ubangiji subhanahu wataala. To idan ka taɓa jin wannan hadisin, bari in gaya maka yadda hadisin yake a practical na yau da gobe da kullum. Rannan na biyo ta kwari, ta gadan saman kwari, sai na ga solar panel, panel, panel na solar sun kusa rufe kwanon ma gaba ɗaya. Kowanne daga cikinsu yana tsotsa ne daga me? Daga hasken rana na Ubangiji subhanahu wataala. Shin kana tunanin wannan yawan solan koda sun cika duniya gaba ɗaya za su rage wa rana wani abu na zafinta? Ba za su rage ba. Kaga shi ke nuna mana cewa da za ku zo da bukatunku, Allah zai baku ba tare da wani abu ya tauye cikin haƙƙinsa ba, cikin mulkinsa ba. Da duk za ku shimfiɗa sola a duniya, dukkaninku kowa yana buƙatan haske, dukka ya zamanto babu inda za ka sa tafin hannunka a doron ƙasa face sola ce a wajen. Babu abin da za ku tauye na hasken ranar Ubangiji, daidai da taƙi ɗaya ba za ku rage ba, kuma Allah zai ba ku ɗin, kuma za ku samu biyan buƙatar ku. To amma za ku rage wa rana haskenta? Ba za ku rage wa rana haskenta ba. To haka abin yake, da za ku zo kowa ya faɗi bukatunsa, Allah zai ba ku mutanenku da aljanunku, ba za ku rage komai cikin arzikin Ubangiji ba subhanahu wataala. To ka duba wannan hasken ranar, yanzu ai bai buya gare mu ba yadda hasken rana ke da amfani gare mu. Ba wanda zai ce yana tantama game da amfanin hasken rana. Kusan ka ce gidajen da muke rayuwa da su a cikin birane, kaso 40 cikin 100 yanzu duk suna amfani da sola. Kaso 40 cikin 100 na gidajenmu suna amfani da sola, imma babba ko karama, ko a jikin ɗan fitila, ko a jikin ɗan ƙaramin rediyo, ko a jikin wani ɗan ƙaramin na'ura, za ka dai samu akwai panel na sola a jiki a gidan ana amfani da shi. To wannan yana nuna mana cewa duk abin da Allah ya halitta akwai amfani a ciki. Ka sani ko baka sani ba, wasu amfaninnukan ma nan gaba za su bayyana lokacin da babu mu a duniya. Wal qamara, ya sanya wata ya zamanto nuran, haske. Wa qaddarahu manazila, Ubangiji ya sanya shi ya zamanto manazil, masaukai, kamar yadda Allah ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Allah ce wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinin wal hisab, dan kusan adadin sinin, shekaru, wal hisab, da kuma tafiyar wato lokaci, kusan lissafi kenan. Kaga da jujjuyawan dare da yini, da wannan watan ya tafi ya fito, ya tafi ya fito, muke gane yau saura kwana kaza mu shiga azumi. Shin Allah ne ya ce mala'ika zai gaya mana mu ɗauki azumi yau mu duba wata? Lissafin da muke kwana mu tashi da shi shine ya sa muka gane yau ya kamata mu ɗauki azumi, kuma duniya ta ɗauki azumi. Amma ba wani mala'ika ne ya leƙo duniya ya ce jama'a ku ɗauki azumi gobe ba. Lissafin dai shine kai mu ga haka. Da lissafin ake gane shugaban ƙasa ya gama cinye wa'adinsa zai sauka. Da lissafin ake gane wance ta gama takabarta, ta gama takaba. Da lissafin ake gane yau alkawarin da na yi wa wane ya cika. Da wani lissafi? Lissafin wata, yadda yake fitowa ya tafi, ya fito ya tafi, ya fito ya tafi. Allah ce li ta'lamu adadin sinin wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halicci waɗannan dan wasa ba, ya halicce su ne dan gaskiya. Ubangiji bai samar da wata da rana kawai dan wasa ba, a ya halicce su ne dan gaskiya, dan ya nuna maka cikakken kudurarsa. Ba wanda ya sai kawo muku ranan sai shi, ba wanda ya sai kawo muku dare din sai shi. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Idan Allah zai sanya muku dare da yini dindindin, a ce dare dindindin babu yini, waye sai ka muku yini? Idan Allah zai sanya muku yini dindindin babu dare, waye sai ka muku? Ko yanzu gashi nan a duniya ai muna ganin Mutanen da za su iya yin wata ɗaya da rana dare bai zo ba. Akwai ƙasashen da za a iya yin wasu awanni ko wasu kwanaki a cikin dare gari bai waye ba, ana cikin duhu. Waye isa ya canza musu wannan yanayin idan ba Allah ba? Su kansu gwamnatocin ƙasar ba sa iya canzawa. Duk yanayi da kuka samu kanku a ciki ba ku iya canzawa. Yanzu yau mun waye gari da azumi, kuma gashi gari da ɗan sanyi sanyi. Gwamnatin Najeriya ba ta da hurumi ta ce za ta canza yanayin, maimakon sanyi za ta ƙwalla wa mutane rana, ba ta da wannan iko. Babu wata ƙasa da ta isa ta ce za ta canza wa kanta temperature, babu. Duk yadda kuka samu kanku haka Allah Ubangiji ya kaddara muku. Shine ke kawo muku sanyi, ya kawo muku zafi, sai dai ku yi ɗan yi control ɗin abin da za ku yi, amma ba ku isa ku canza yanayin ba, dan shi kaɗai ke kawo abin da ya ga dama. To da haka sai nuna muku girman kudurar Allah. Yufassilul ayati, Allah shi ke rarraba ayoyi, liqaumi ya'lamun, Allah ce ga mutane waɗanda suke ya'lamuna, masu sani, inji Ubangiji subhanahu wataala. Za mu tsaya akan wannan aya ta 5, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ya ba mu lada akai. Na kuskure, tuntuma harshe, ƙarancin ilimi, Ubangiji ya fi mana ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai mai tambaya?